Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin babana, kashi na 18. Haris ya fakin motarsa a ƙofar gidanmu, da yake ya dawo tun last week. Yau tsokana muka fita. Gidan su Ikram budurwarsa muka je, da yake ita ma ta zo hutu. Har ƙofar gidansu muka je aka mata sallama ta fito da saurinta. Ita ala dole masoyinta ya zo. Yadda ta yi turus ganina akan motarsa, ina wasa da keys ɗin motarsa. Sai da ya kusa ɓata mata budget. Kaina na kawar gefe ina ɓoye dariyar da ta kama ni. Haka ta ɗaure ta ƙaraso wajenmu. Muka gaisa, Haris ya gabatar da ni a matsayin sister ɗinsa. Suka ɗan fara hira da ita. Mintuna 5 ba su cika ba, na kalli Haris ina hamma na ce, "Hari, mu tafi gida." Da sauri ya mata sallama muka shige mota muka tafi. Tana tsaye a inda take har muka bar layin. Dariyar abin muke yi har muka shiga gida kamar wasu sabbin mahaukata. Idanuna suka tsaya cik akan Abu da ke zaune akan fararen kujeru inda Daddy ya saba zama yana shan iska ko karatun jarida. Kamar ko da yaushe babu abin da ya canza daga bugun zuciyata da take yi a duk lokacin da na gan shi. Rawar da ƙafafuna suke da wani irin ɗoki ya mamaye ni. Makaman yaƙin da na tanada domin yaƙar zuciyar da ke ƙayata min Abu, na ji sun yi min nauyin ɗauka. Idanunsa fes a kanmu suke. Na kalli Haris a natse na ce, "Ina zuwa." Ya gyaɗa min kai. A hankali na fara tafiya zuwa inda Abu yake. Ƙafafuna rawa suke yi saboda yadda nake jin idanunsa masu kaifi a kaina. Taimakon Allah na ƙarasa inda yake, na ɗan duka a hankali na ce, "Abu, barka da yamma." Ya gyaɗa kai, "Barka dai Nafisa, daga ina haka?" Na rasa abin da zan ce masa saboda ba makaranta na je ba, saboda ranar ba mu yi exams ba, na ce, "Mun ɗan fita ne." Ya kalli ƙofar da Haris ya biya shiga falon, ya ƙara kallo na, fuskarsa ɗauke da wani irin kallo da ya kaɗa min sassan jikina. And who is he? Ni ma na kalli ƙofar, na san da Haris yake, na ce, "Haris?" Na rasa abin da zan ce saboda yadda idanunsa yake zagaye a fuskata. Gaba ɗaya sun ɗauke min kuzarina. Ganin na yi shiru babu amsa ya gyaɗa kai. "Well, dama na so ganin daddynki ne, shi yasa na zauna ina jiransa, na yi zaton zai dawo da wuri, don na biya ta ofis ɗinsa baya nan. But bana tunanin zan ci gaba da jira kam, zan kira shi kawai." Ya tashi yana gyara tsayuwar rigar shaddarsa, ya kalle ni, har zuwa lokacin normal kallonsa bai dawo ba, ya ce, "Kano na nufa yanzu insha Allah. Nan da sati ɗaya za ki zo bikin su Ni'ima ko?" Na gyaɗa masa kaina a hankali, sai mun haɗu kenan. Ya fara tattaki zuwa inda ya ajiye motarsa. Na samu kaina da take masa baya har gaban motar. Ya saka makulli ya buɗe motar ya shiga ya kunna. Sai a lokacin ya juya ya kalle ni yana ɗan murmushi. Ya Allah, da ba dan motarsa na riƙe da hannuna ba, da babu abin da zai hana ni in faɗa a lokacin. Na rasa irin effects ɗin da Abu yake dasa shi a tare da ni. Ya ce, "So?" Na yi saurin kallonsa saboda gaba ɗaya hankalina ya ɗauke daga gare shi. Na yi saurin daidaita natsuwata na ce, "Allah ya sauke ka lafiya Abu. A gaida su Anti Mubina da Hafsi." Murmushi ya yi wannan karan, wanda tun da ya zo sai a lokacin na ga murmushinsa irin haka, ya ce, "Amin Nafisa, za su ji insha Allah." Ya ja motarsa ya tafi, ni ma na wuce cikin gida. A bakin ƙofa muka ci karo da Haris zai fito. Yana gani na ya ce, "Sai an jima ko baby?" Na harare shi ya ɗan yi dariya saboda ya san na tsani sunan. Ya wuce abinsa, ni kuma na shige gida. Sai da na biya ta ɗakin Momi na gaya mata na dawo. Ta kalle ni fuskar ta babu yabo babu fallasa. "Kin ga baban Hafsa a waje kuwa?" Gabana ya ɗan faɗi, Allah dai ya sa ba wani faɗan zan sha ba. Na ce, "Eh, ya ma tafi ai." Momi ta kalle ni cikin tuhuma. Na sadda kaina ƙasa ina wasa da jakar hannuna ta ce, "Na tambaye ki abin da ke tsakaninku, kin ce babu komai. Yanzu kuma me ya kawo shi wajenki?" Na kalle ta da sauri. Ni fa ba wajena ya zo ba, wajen Daddy ya zo. Ya gaji da jiran dawowarsa ne, shi yasa ya tafi. Ta ce, "Haka ya gaya miki?" Eh, na ce, ba haka ba ne? Ta ɗan harare ni na kau da kaina ta ce, "Shikenan. Je ki." Kamar jira nake yi dama, da sauri na bar mata ɗakin na wuce nawa. Ina ajiyar numfashi a hankali. Duk yadda tunanin abin da Momi take nufi da tunanin makomar rayuwata da Abu suka zo da baibaye ni, haka na ƙi ba su dama. Na dage da karatun exams sosai. Cikin ikon Allah cikin sati ɗaya muka gama exams ɗinmu. Cikin lokacin mun ƙara zuwa gidansu Ikram sau biyu. Wato idan na tuna dramar da muka buga a zuwanmu na ƙarshe gidansu har dariya take kama ni. Sai ana washe gari a fara harkokin bikin su Ni'ima sannan na tafi Kano. Gidan Anti Amina muka sauka directly saboda a can amaren suke zama. Su Hafsi suka fito suka yi min oyoyo, yaran sun wani ƙara girma. Ban taɓa sanin na yi kewarsu sosai ba, sai da na ɗora idanuna a kansu. Kasim ne ya ɗauki jakar hannuna, na kama hannun Hafsi. Abdallah ya biyo mu a baya muka shiga gidan. Tarbar da na samu daga Anti Amina ta bani mamaki. Har uwar ɗakinta ta kai ni, inda na samu su Anti Raliya da wasu abokansu. Na gaida su suka amsa.
Anty Raliya na mun ƙorafi na tafi babu sallama. Ni dai nawa ba da haƙuri ne kawai, dan na san cewa na yi laifi. Na shiga ban ɗakinta na watsa ruwa na fito na yi sallar la'asar. Kafin in gama har an shirya min abinci a tsakiyar ɗakin. Ina gamawa na zauna na fara ci. Sai da na gama sannan aka kai ni inda amaren suke. Ɗaki ne guda aka ware musu inda ake musu gyaran jiki. Ina shiga hayaniya ta ɓarke kamar me, sai a lokacin aka min kitso da ƙunshi. Allah ma ya sa na je wankin kai a Kaduna. Washe gari aka yi kamu a Triple Crown Reception. Masha Allah, wajen ya tsari iya tsaruwa. Mata ne zalla a wajen, mun yi shiga ta gargajiya. Haka ma kiɗe-kiɗen da aka saka na gargajiya ne zalla. A wajen kamu ne muka haɗu da Anti Mubina. Tana nan yadda take, babu abin da ya ragu a yadda take. Ƙibar nan tata mara fasali ta ƙaru. Tebul ɗaya suka ja ita da ƙanwarta Anti Shakira. Ta hakimce tana hure-huren hanci. Yayin da su Anti Amina suke ta kai kawo suna ƙoƙarin entertaining ɗin baƙi. Na ja hannun Ramla muka nufi teburin da suke zaune. Tun kafin mu ƙarasa nake yaƙo haƙora ina murmushi. Har muka yi gabansu na yi musu sallama tare da gaida su. I didn't expect her to look at me with a smile on her face. Ta ce, "Nafisa, sai a haka ake ganin ku ko? Ko babu komai, na ji daɗin yadda ta yi. Na yi zaton wulaƙanci zan sha a wajen ta kam." Na ‘yar dariya kawai. Na zauna a gefen Anti Shakira ina ƙara gaida su. Nan muka ɗan yi hirar yaushe gamo kafin na musu sallama na tashi muka ci gaba da gudanar da sha'anin bikinmu. Bayan mun koma gida da dare, na shiga ɗakin Anti Amina zan ɗauko kayan bacci na. Da yake tun da na zo kayana suna ɗakinta, ina yin sallama muryar Abu ta amsa min. Sai da na yi kamar in koma da baya, dan dai kawai na san ya ji muryata ne shi yasa. Na shiga cikin falon a hankali, kaina a ƙasa kamar tsohuwar munafuka. Daga can gefensa na durƙusa na ce, "Abu, sannu da zuwa." Muryarsa ta yi ƙasa sosai, akwai alamun gajiya sosai a tattare da shi ya ce, "Yauwa Nafisa, ba ni ruwa please." To, na ce na fita zuwa kicin. Na je na ɗauko masa ruwa mai ɗan sanyi. Har zan fita na kula da farfesun kayan ciki da ke cikin warmer. Na koma na ɗauko plate na zuba a ciki na cicciɓa. Na dire kayan a gabansa. Ya kalle ni, ya kalli abincin. Fuskarsa ta nuna alamun relaxing and amusement. Ya kalle ni cikin lumsassun idanunsa. "Nafisa," ya kira sunana cikin muryar raɗa. Na kalle shi a hankali ba tare da na amsa masa ba. It's not that ban amsa ba. Na yi niyyar amsawa sai dai muryata bata fita ba. Balle ya ji. Ya ce, "Nafisa, za ki iya?" Maganarsa ta katse lokacin da Anti Amina ta shigo falon. Na kalle shi da sauri cikin mamakin dalilin tsayawar maganarsa. Anti Amina ta zauna a gefensa a cike da tsokana ta ce, "Ya aka yi Ibu?" Na sadda kaina ƙasa ina ƙoƙarin ɓoye dariyar da ta taso min jin sunan da Anti Amina ta kira shi da shi. Ya ɗan ja tsaki kawai ya fara cin abincin da na ajiye masa. Ganin haka na tashi na shiga ɗakin na ɗauko kayana na fita. Na yi musu sai da safe. Idanunsu suna kaina har na fice. Na kai gadon bayana akan katifar da aka shimfiɗa mana a tsakiyar ɗakin na kwanta. Tunanina a lokacin, me Abba ya so faɗa min ɗazu. Washe gari aka yi walima a nan farfajiyar gidan Anti Amina. Washe gari kuma aka ɗaura aure, da dare muka tafi wajen dinner. Kamar da wasa ina juyawa daga seat ɗin da nake zaune na hango Haris da Ikram a zaune. Na zaro idanuna ina kallon su daidai lokacin da shi ma ya juyo. Na masa alamu da hannuna alamun ya aka yi haka. Ya ɗan yi struggling kafaɗarsa. Wayata ta yi ƙara a daidai lokacin, da sauri na ɗaga na ga Ramla ce take kira. Na ɗaga da sauri ta ce in same ta a parking lot. Saurayinta zai tafi mu gaisa. Na yi excusing kaina wajen wasu daga cikin abokan su Ni'ima da muke zaune a seat ɗaya. Na fita, a can parking lot na same su muka gaisa da Ayan saurayin Ramla. A nan na baro su su gama sallamar su. A hankali nake tafiya saboda heel ɗin da ke ƙafata. Gashi ɗinkin skirt ɗin da ke jikina ya ɗan matse ni somehow. Don haka bana iya ɗaga ƙafata sosai in yi tafiya. Kawai ji na yi an ja hannuna an yi gefe da ni. Na ɗaga baki tun ƙarfina zan kwaɗa ihu aka sa wani tattausan hannu a kan bakin nawa. Ta yadda babu yadda zan iya yin ihu. What the Haris, me haka? Na faɗa ina hararsa ya sake ni tare da jingina da mota. Ina so ne mu yi magana in secret. Can idanun mutane yayi yawa shi yasa. Shine kuma sai ka tsorata ni? Ya ɗaga kafaɗa. Sorry, okay? Ikram tana hango mu fa. Mu je. Muka fara fita daga wajen da ya ja mu muna ɗan dariya. Muka tsaya a daidai inda za ta dinga hango mu sosai. Haris ya kai hannunsa kamar zai yi cupping ɗin fuskata. "Nafisa," husky voice ɗin Abu ya sankame ni a wajen. Bayan kamar sakan 10 na juya a hankali kuma cike da tsoron irin fahimtar da zai mana. Tsaye yake a gefenmu sanye da shadda light brown da hula a kansa. Kallon mu yake daga ni har Haris cikin alamun tambaya da kuma ɓacin rai. Take na ji jikina ya yi sanyi.
Na kalli Haris da a lokacin hankalinsa ya tafi ga Ikram, wadda ta juyo zuwa cikin hall ɗin kamar tana share hawaye. Daga ƙarshe ma sai ya bi bayanta. Na kalli Abu da har a lokacin kallo na yake yi. Idanunsa suna fitar da wani irin tartsatsi. Cikin alamun ɓacin rai ya ɗan matso kusa da ni ya ce, "Me kike yi a nan?" Na ɗan ja baya kaɗan saboda kusancin da ke tsakaninmu kafin in ce, "Dama na fito ne za mu gaisa da saurayin." Wani irin kallo da ya watso min ne ya sa na yi shiru. Jikina ya ɗauki rawa. Me ke damun Abu ne yau? Na daure na ƙarasa, "Ramla ƙawata." Sai a lokacin na ga ya ɗan sassauta muryarsa. Idan ban yi kuskure ba ma har da numfashi na ga ya ɗan yi, wanda na lura da shi ta yanayin yadda ƙirjinsa ya sauka a hankali. Ya katse shirin da muke yi ta hanyar cewa, "Kin yi kyau sosai yau. Ko da yake kullum ma haka kike." Kawai na ce saboda gaba ɗaya na rasa abin cewa. Na sha jin kalmar yabo daga gare shi amma ban taɓa jin makamanciyar wannan ba. Don haka na ji abin so strange. Ya ce, "Za ki koma cikin hall ɗin ne?" Na gyaɗa kaina da sauri. "Ok, ni zan koma ne yanzu." Na kalli agogon hannuna kafin in kalle shi. "Ƙarfe 9 ne fa kawai Abu, za ka tafi tun yanzu?" Ya yi ‘yar dariya da ta saka ni shagala da kallonsa. "Ban cika halartar ire-iren wannan abubuwan ba Nafisa. Wannan ɗin ma ya zamar min dole ne. Na so ganin wani very badly kuma babu hanyar ganin sa sai ta nan ɗin, shi yasa." Na gyaɗa kai kamar na fahimce shi. Sai dai maganar gaskiya na kasa processing maganganunsa a cikin kaina. Babu abin da nake fahimta a lokacin irin daddaɗan ƙamshin turarensa da ke tashi daga yadda zuciyata take bugawa. Ya zura hannu a cikin aljihu ya ciro rafar kuɗi sabbi kar da su ya miƙa min. Na ƙi saka hannu in karɓa har sai da ya yi magana. "Kuɗin liƙi ne, ba wani abu ba. Karɓi." Da sauri na hau girgiza kaina. "Ina da su nema Abu. Ka bar kuɗinka." Ya haɗe fuska. "Akwai abin da na taɓa baki a duniyar nan ba tare da kin min gardama ba kuwa?" "Abu, Allah ba gardama ba ce. Kawai akwai kuɗin liƙin a wajena ne nima." Ya ce, "To tunda na baki, ai sai ki amsa ko?" Na buɗe baki zan yi magana ya sake haɗe muryarsa. "Nafisa, karɓi kuɗin nan kafin raina ya ɓaci." Ya na iya? Sai kawai na saka hannu biyu na karɓa. Har da ɗan dukawa na ce, "Na gode sosai Abu, Allah ya saka da alkhairi." "Amin, go back." Ba musu na masa sai da safe na wuce. Ina jin idanunsa a kaina har na shige cikin hall ɗin. Lokacin da aka kira amaren suka fita wajen rawa, mu ma muka tashi muka je muka fara liƙi. Sai 12 saura aka tashi daga wajen dinner ɗin. An dai yi komai lafiya an gama. Kafin mu isa masauki sai wajen ƙarfe 1. Ai kuwa mun sha faɗa sosai wajen Anti Amina. Washe gari aka kai amaren gidajensu na aure. Ita Sadiya tana Lamiɗo Crescent. Ni'ima kuma suna Zoo Road. A gidan Sadiya ne muka haɗu da Ikram. Mun gaisa da ita sama-sama tana ta wani shan ƙamshi. Ni kuwa ina mata dariya a ciki. Dan na san dalilin haɗe fuskarta. Sai a lokacin na ji ashe cousin ɗin mijin Sadiya ce. A washe gari na so komawa gida, Anti Amina ta ce ina, ai sai na cinye sati ɗaya ɗin da aka bani daga gida. Ban yarda da gaske take yi ba, sai da ta ɗauke min jakar kayana, ta kulle a bedroom ɗinta. Ni wallahi dariya ma ta bani. Dole haka nan na zauna, dama kwana 2 suka rage min. Na je gidan Anti Halima da Anti Raliya. Washe gari kuma direban gidan Anti Amina ya kai ni gidan Abu. Da yake ranar Lahadi ce, na samu Abba a gida. Tun daga bakin gate su Hafsi suka taro ni suna ihun murna har cikin falo. Gidan yana nan kamar yadda na tafi na bar shi. Matar gidan tana uwar ɗaka. Na shiga har ciki muka gaisa na koma falo wajen su Hafsi. Nan suka fara ajiye min tarkacen kayan maƙulashe. Muka shiririce a nan muna hirar mu har aka kira sallah azahar. Abu ya fito daga ɗakinsa a sanye da jallabiya ruwan toka. Da alamun masallaci zai je. Na zamo daga kan kujerar da nake zaune na gaida shi. Ya amsa tare da wucewa. Su Abdallah suka tashi suka bi bayansa. Ni da Hafsi kuma muka shiga ɗakinta muka yi tamu sallar. Abu ya mana odar abinci daga restaurant. Muka ci namu ni da Hafsi a ɗaki. Ina nan a gidan har yamma ta yi. Direban Anti Amina ya dawo ɗauka ta. Na je nawa Anti Mubina sallama muka fita zuwa inda direban yake jira na. Cikin rakiyar su Hafsi. Abu yana zaune akan kujera da laptop a gabansa. Akan ɗan ƙaramin tebul yana danne-danne a ciki. Na fasa shiga motar da na yi niyyar yi, na taka zuwa gabansa. Na sanda kaina ƙasa cike da kunya. "Abu, zan wuce." Ya gyaɗa kai. "Gobe za ki koma ko?" Na gyaɗa kaina. Ya ce, "Ni ma ina son zan shiga Kaduna gobe insha Allah. I will drop you up goben. That is, idan tafiyar tana nan." Na kalle shi fuska ta ɗauke da alamun tambaya. Sai dai na basar. Ai ya ce akwai abin da zai kai shi, kuma ma cewa sai idan tafiyar tana nan sannan zai kai ni. Na yi murmushi na ce, "To Abu, ok Nafisa, mun gode da ziyara." Na ɗan yi murmushi tare juya na tafi. Muka sake yin sallama da su Hafsi na shiga mota muka tafi. Daidai saitin Abu na ɗan saci kallonsa, idanunsa suna kaina yana kallona da wani irin yanayi da kallo with so much affection.
Na yi saurin sadda kaina ƙasa, ban ɗago ba har sai da motar mu ta bar wajen. Na fito jaye da trolley ɗina, Anty Amina tana zaune akan kujera a falonta, ta kalle ni tana murmushi. "Tun kafin yamma ta yi har kin gaji da mu ko, Nafisa?" Na girgiza kai ina murmushi. "Haba anti, ba haka bane. Ƙarfe 4 fa ta yi, kuma kin san akwai tafiya a gabanmu." "Haka dai kika ce, mun gode sosai duk da haka." Na fara tafiya yayin da ta tashi ta biyo bayana. Abba yana tsaye a jikin motarsa Toyota yana jiran fitowar mu. Hasken ranar da ke haska shi ya ƙara haska shi cikin shigan dogon wando jeans baƙi da baƙar shirt. Hakan ya haskaka shi ba kaɗan ba, kyawunsa da cikar kamalarsa suka ƙara fitowa sosai. Ban san cewa na shagala a kallonsa ba sai da na ji Anti Amina ta ɗan zungure ni. A matuƙar kunyace na sadda kaina ƙasa. Ya Allah, abinda bawan nan naka yake saka ni yi. Ya buɗe boot muka saka akwatuna na a ciki. Na buɗe gefen mai zaman banza na shiga na zauna. Anti Amina ta leƙo tana yi min addu'ar a sauka lafiya. Har Abu ya shiga shi ma ya tashi motar muka tafi. Tuƙi yake yi a natse kuma cikin ƙwarewa. Baka jin motsin komai a cikin motar, kamar babu abu mai numfashi a ciki. Ya kunna ƙira'ar Sudais cikin Suratul Maryam. Na ɗan kwantar da kaina a jikin kujerar. A matuƙar takure nake ji na. Yanzu da muke tafiyar nan sai nake jin wani iri a jikina. Gashi duk yadda na so ko da barci ne in yi, abin ya ci tura. Muna barin cikin garin Abu ya ware injin mota. Lokaci zuwa lokaci za a kira shi a waya. Ya ɗaga, da wannan damar nake samu in ƙare masa kallo. Wajen ƙarfe 6 muka fara shiga Kaduna, na ɗan sauke ajiyar zuciya a hankali. Ina jin kamar in buɗe idanuna in ganna a tsakiyar gidanmu. Na ga yayi fakin ɗin motar a gefen hanya, wani ɗan ƙaramin daji ne gab da za a shiga Kaduna, inda ya fakin ɗin motar gaban wata ƙorama. Na ɗaga idanuna na kalle shi cike da mamakin dalilin da ya sa muka tsaya a nan. Idanunsa suna ga ƙoramar da ke gabanmu. Ya shiga duniyar tunani, na ɗan yi gyaran murya tare da cewa, "Abu, lafiya muka tsaya?" A hankali ya kalle ni, haka kuma bai yi magana ba, sai na tsaya kawai ina son ga abin da ya faru. Lokaci mai tsayi muna a yanayin da muke har hasken rana ya fara ɗaukewa, duhu ya fara shigowa. Tsoro ya fara shiga ta, Abba ya kira sunana a hankali kamar mai raɗa. "Nafisa." Na kalli sashin da yake tare da amsawa. Shiru ya sake biyo baya na kimanin minti guda. Kamar daga sama, kamar a duniyar mafarki, na ji saukar maganarsa. "Nafisa, za ki aure ni?" Tsabar firgici da mamaki, sai da kaina ya buga da glass ɗin motar. Ban damu da zafin da na ji ba, Abu kawai nake kallo kamar wata sabuwar mahaukaciya, ko kuma shine nake wa kallon sabon mahaukaci. Ganin expressions ɗina ya sa ya ɗan kauda fuskarsa daga kallona. "Na san baki taɓa tsammanin faruwar hakan ba, Nafisa, na sani. Ni kaina na yi hesitating faɗa miki maganar nan, ya fi sau 100, sai dai I couldn't anymore. Aurenki nake son yi, Nafisa, da gaske. Ina kuma fatan cewa za ki amince da hakan." Ya juya ya kalle ni, Allah ne kaɗai ya san yanayin da nake ciki a lokacin. Baki nake so in ɗaga a lokacin amsa masa da yes da duk ƙarfin da Allah ya bani. In gaya masa ni ma burina kenan, sai dai ina. Na ma manta yadda ake yin magana a ɗan lokaci. Wasu kyawawan mintuna 2 suka wuce a haka, wasu masallatan har an fara kiran sallar Maghrib. Abu ya ce, "Look Nafisa, I'm not forcing you into this. Kin gane? Zan baki lokaci ki tunani da kanki. Dan bana so in tauye miki haƙƙinki, Nafisa. Idan na yi hakan na cuce ki. I'm just tired, Nafisa. I want us to get married. Idan kika amsa min yanzu, I'm ready to marry you tomorrow, Nafisa. Na baki lokaci ki samu time ki yanke shawara akan abin da kike gani. Sai dai kada ya ɗauki lokaci please. Sannan ina so ki duba da Allah da soyayyar da iyalina suke nuna miki, Nafisa. We really need you in our life." Da wannan ya tashi motar muka ƙara gaba. Duk yadda na so in dawo cikin natsuwata, abin ya gagara. Ƙwarai na girgiza fiye da tunanina. Har ya fakin a ƙofar gidanmu ina jin yana gaya wa mai gadi da yake ƙoƙarin buɗe ƙofa. Ba shiga ciki zai yi ba. Mai gadin ya zo ya buɗe saitin ƙofar da nake. Yana jira min sannu da hanya, kamar wadda aka tattaɓa daga barci, sai a lokacin duniya ta ta ci gaba da juyawa. Na zura ƙafa ta ɗaya waje da niyyar fita. Abu ya tsayar da ni ta hanyar kiran sunana. Na dakata ba tare da na juya na kalle shi ba. Bana da kuzarin kallonsa, ina tsoron abin da kallon fuskarsa zai haddasa min. Na san zan iya amsa masa da yes a take a lokacin. Please think about us carefully, Nafisa. Ina fatan jin daddaɗan labari daga gare ki. Na ƙarasa cire ɗaya ƙafar na fita daga motar. Mai gadi ya maida masa murfin motar ya rufe. Ya sungumo trolley ɗina ya biyo bayana da shi. Da ƙyar nake ɗaga ƙafata, taimakon Allah ne kaɗai ya kai ni cikin gida. Momi ta fito da saurinta tana yi min oyoyo. Gani na a haka sai ta yi wani turus. Ta matso tana tambaya ta, "Lafiya?" Da ƙyar na iya ɗaga bakina na ce mata, "Gajiya ne." "Shine kuma kika zuru-zuru haka? Wuce ki je ki sallah ki ci abinci sai ki kwanta." Babu musu na shiga ɗakina na ɗaura alwala na yi sallah.
Yadda nake jin cikina a cike, na san babu abin da zan iya ci a lokacin. Ko kayan jikina ban cire ba. Na haye gado tare da kashe wutar ɗakina. Ina jin lokacin da mom ta leƙo ɗakin. Ta maida mun ƙofar ɗakin ta rufe. A gajiye nake, barci nake ji. Sai dai awa ɗaya kenan da kwanciya ta, babu alamun barci a tattare da ni. Maganganun Abu suke reflecting a cikin ƙwaƙwalwata. Over and over. For once in my life, da na ji farin ciki yana so ya kashe ni. Da na ji farin ciki yana so ya sa ni kuka. Sai dai shi ma kukan ya ƙi zuwa. Ya Allah, wani irin duniya nake ciki? Ranar na san dama babu barci. Ina zan iya barci dama idan har na ci gaba da hango ni zaune a gadon Abu a cikin gidan Abu lulluɓe da gyale? Wallahi ba za ki iya barci ba. Bari mu dakata nan, sai mu haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.